KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
To wani yara gare ka wanda ka dasa? Ka yi tunani a Jega, yaran da ka hudda da su yaran ka ne ko yaran Sanata Adamu Aliero ko na Atiku Bagudu ko na Ɗakin Gari? Na Aleru naka na nan Birnin Kebbi naka na Ɗakin Gari naka na Suru naka na Bunza naka na Kamba naka na, ko yaran wasu naka amfani da su? To ka ka gina naka. Wallahi kafa wani ba ta yi wani tafiya. Wannan shine a shawara da muka baka. Mu muna son ka tsakaninmu da Allah. Ƙungiyar Alhaji Wasu So Foundation Jega ita kaɗai ta aka samu a faɗin jihar Kebbi, ban cewa Najeriya, wadda ta gina asibiti, ta ba da magani kyauta, taimaka awo kyauta, kuma in an ƙare a ɗauke ka a kai ka gida. Duk inda kuturu yake, ko gurmu ko kurma ko makaho, muna gayyata shi a faɗin jihar Kebbi. Kai ba jihar Kebbi ba, har da makwautan mu Sokoto, da wanda ya fito daga wani wuri wanda bai ɗinke sallah ya to wani wuri na wurin Alhaji Wasu su Foundation Jega, ruwan kan za a bashi katin shaida. Ranar 15 ga wata za mu raba kaya gidan mahaukata wanda akwai Jega. Ba mahaukacin da ba mu kai mu ɗinkin sallah ba. A baka kaya, a baka kuɗin ɗinki a duk faɗin jihar Kebbi. Wallahi ban da mutum guda da ka gudu in yi kaure da shi akan gudun da na bada, wanda zan ce wai wanda ya bada ya tayatawa. In dai ban mutum, wallahi ba a yi na. Kuma wallahi babu wani dan halitta mutum kwara guda a duk faɗin jihar Kebbi wanda muka cewa ma gudu wanda zan ce ya ni jama'a. Dan yau an zan ce zan yi kira zuwa gobe, zaka sha mamaki. To wannan gwamnati, kamar da faɗa maka, mu kamata ko ciyaman na local government ko dan majalisa ko sanata ko duk wani mai kuɗi ko wani, ba wanda ya bani gudunmawar ₦10 wallahi. Asibitin gargajiya na ce na gina, muna ba da magani kyauta. Wallahi babu wani ɗan siyasa ko talaka ko mai kuɗi da ka bamu gudunmawar ₦10 ko tar masu ba ni taɓa kawowa. Wanga abubuwa da kaji muna cewa na gudunmuwa na kayan da kaji muna bada duk shekara, wallahi in na bada ba na shekara 21 kenan, tun ina yaro karkani na karɓan kayan ga. Tsakani na ga Allah, babu wani taɓa ni gudunmuwar ₦10 in baccin Hajiya Zainab Nasare a wacce shekarar ta bani gudunmuwa ta ₦5 miliyan. Wagga shekarar ma ta wuce ta ina zaune aka aiko mu za ta wuce ma ce Allah ta ga ₦5 miliyan aka kawo ma ƙara a taimaka ma al'umma. To kaga shekara 2 tana bada gudunmuwa ta ₦5 miliyan kenan. In bayan ita, wala duk duniya ban da ban taɓa bani gudunmuwa ko da ruwan sha.
Masu kallon mu da sauran mu, kamar ko gani, ga mu garin Jega, kuma ga mu tare da wani jigo na siyasa, ba Jega ba ɗaya, jihar Kebbi. Ranka da muna son mu ji sunanka.
Assalamu alaikum, sunana Alhaji Tukur Wasu su mai lemu Jega.
Ranka da ko akwai abin da zaka ce game da Wasosu Foundation?
Lallai Wasosu Foundation wata ƙungiya ta mai zaman kanta, an ƙirƙiro ta ba don komai ba don taimaka ma al'umma na kusa da na nesa. Kuma wanda wannan ƙungiyar foundation, Alhaji Tukur Wasosu Foundation Jega, na tabbatar duk faɗin jihar Kebbi babu wata ƙungiya ta gaskiya da gaskiya ta. In kuma akwai ta, ko wace ƙungiya ta ana ce mana eh akwai ƙungiya ta wani ko ta abu kaza ko ta abu kaza. Mu ƙungiyar mu ƙungiya ta wadda kullum mun buɗe mata ofis wadda muka sauran ƙorafi na mutane daban-daban. A misali, wadda ce maka ƙungiya ce wadda babu irin ta. Mun asasa wannan ƙungiyar domin tallafa ma marasa ƙarfi. Akwai malamai a cikin ƙungiyar, akwai dattijawa masu ba mu shawara, akwai yara matasa irin mu, akwai dukkan mai buƙatar shigowa. Kuma har yanzu ƙungiyar buɗe take. Ƙungiya ni an asasa ta, kuma ni ga jagorancinta, kuma mu ka kula da dukkan abubuwan al'amari a cikin wannan ƙungiyar. Abinda sai ce maka babu wata ƙungiya irin ta, wannan ƙungiyar dare da rana, safiya da marke, babu abin ta kai baccin aikin al'umma. A yau muna cikin garin Jega. Abubuwan za mu faɗi, idan gaskiya na, mutane za su tabbatar gaskiya na abin da muka faɗi, kuma in ƙarya na, mutanen Jega za su tabbatar abin da muka faɗi. Ga wani makarci can na magana a kusa kusa nan, muna gidan lemu, Jega Local Government. Wannan ƙungiya ta ba da gudunmuwa mai yawa a cikin wannan harka ta lemu. A duk masu sana'a ta lemu ko kuma cikin masu sana'a kaloli daban-daban, babu 'yan kasuwa da 'yan lemu. Idan ka zo lemu, bashi muka bayarwa. In muka ba da bashi, in ka zo wannan wurin za ga sama da mutum 200 ko fi abin da ya haka. Wani ya ɗauka ya yi Nijar, wani ya ɗauka Ya yi Ghana, wani ya ɗauka ya yi Benin, wani ya ɗauka suna cikin ba su Kangiwa, ba su Gunki, ba su Amagoro, wanga ƙauyuka namu na kusa-kusa, wasu kuma su zuba cikin gari. To kaga wannan ƙungiya ta mai neman mu mutane abin da za su ci su sha. Ka duba leburorin da ka aiki cinta, ka duba 'yan kaba-kaban da ka ɗauka, ka duba ga masu sana'o'in da kawowa a ƙarshen wannan ƙungiyar. Abu na biyu, ƙungiyar Alhaji Tukur Wasusu Foundation Jega ita kaɗai ta aka samu a faɗin jihar Kebbi, ban cewa Najeriya, wadda ta gina asibiti ta ba da magani kyauta, taimaka awo kyauta, kuma in an ƙare a ɗauke ka a kai ka gida. Babu wanda zai taɓa cewa zo wannan asibitin ya koma bisa magani ba. Kuma wannan asibitin an gina ta yau shekara 3 ba a wata 2, ba taɓa samun rana guda ba wadda za a ce an zo ba samu magani ko kuma an yi maka awo an shi ₦10 gare ka. Idan aka yi maka awo kyauta, a duba a garshen lafiya ka baka magani. Abinda muka yi yin aiki a wannan wurin shine matsalar malaria, typhoid, abin da ya shafi shawara, ɗan kano ma, majina, ƙananan cututtuka irin waɗanga abin da muka yi ɗauka. Idan aka mara rashin mara lafiyar da ba mu ɗaukar ɗawainiya ta, za mu ɗauko shi da mota mu baka gudunmawa mu kawo ma shi asibiti. Idan akwai gudunmawa da wannan ƙungiya za ta iya bada, in talaka ke mu tallafa maka. Sannan wannan ƙungiya ta Alhaji Tukur Wasusu Foundation Jega, kowa ya santa a Jega yanzu. Babu wanda za a zo a yi mutuwa ya ce ya te kasuwa sayan likafani, saboda wani ko da za a mai mutuwa, mafi yawan talakawa wani ma bai da kuɗin sayan likafani. To za a baka likafani, a baka turare, kuma muna da motar ɗaukar gawa, a kyauta za a maka wannan hidima. Ita mutuwa tana bisa akan kowa, amma an rage mutuwa wani raɗaɗi. Amma mutuwa kila baka da ko sisi, ko kuma cin jiganiyan ma kila da daddare na ko tun da safe, masu likafani ba su yi to, masu turare ba su yi to ba. To akwai shago su kutuwar zaka tai a baka likafani, a baka turare, kuma a ɗauka ma gawar ka kyauta a tai a kai maka ita makabarta. To kaga a cikin aika wannan ƙungiya ke ta Alhaji Tukur Wasusu Foundation Jega. Sannan wannan ƙungiya ta Alhaji Tukur Wasusu Foundation Jega, kowa san makarantar da muka gina ta marayu zalla. Duk inda muka ga yaro mara gata, ko da uwayen shi basu mutu ba, za mu sa a kamo shi, mu ta wurin uwaye ne, me yasa ka kisa shi karatu? Za mu ɗauke shi mu kai shi makaranta a Jega Local Government. Kowa san wannan makaranta ta Alhaji Tukur Wasusu Foundation Jega, kyauta a koya mutane karatu. Wannan ƙungiya ta Alhaji Tukur Wasusu Foundation Jega an buɗa ta wanda duk mace kasa hidiya, kila wasu abubuwa za ka yi mata aure, abubuwan da suka fi ƙarfinka. Ba mu cewa za mu mutum kayan ɗaki, amma irin katifa ko wani abu wanda ba ga ba a rasa ba, ko wata gudunmuwa da za mu bada domin auren ya tabbata, to muna shigowa da irin wannan. Akwai malamai a cikin ƙungiyar wanda idan an samu saɓani, wani ya rabu da matarsa, ko ya faɗa tsakanin mata da miji, muka ji abin a kotu, muna zuwa mu nemo abin nan a dawo mana da shi. Malaman nan daga gare mu a tsaya a sulhunta domin a mai da wannan auren. Wannan kowa ya san wannan. Sannan wannan ƙungiya ta Alhaji Tukur Wasusu Foundation Jega tana da amfani da irin in aka ji rashin lafiya a ƙauyuka, wannan asibitin ta mutum ta ƙarƙashin wannan ƙungiya ita muka turawa a wannan ƙauyen a tai a kai agaji na gaugawa kayan gwamnati ta kai. An samu irin wannan a cikin ƙauyukan mu namu na Jega, an samu a Kyarmi, an samu a Gindi, an samu a Alelu, an samu Fagada da dai sauran wasu ƙauyuka, wadda wannan ƙungiya ta tura da likitoci da komai a tai akai gudunmuwar ruwa da wasu magunguna da allurori na rigakafi inda muka samu labarin zawo da amai. To kaga na ce maka wannan ƙungiyar babu wata ƙungiya a faɗin jihar Kebbi mai yin irin abin ta kai, kaga ba maka ƙarya ba. Amma a cikin abubuwan da muka faɗi, in akwai inda aka mun yi kore ko ƙarya na, ana iya zuwa a challenge ɗina, mutane su tabbatar da haka nan. Sai abu na gaba, wannan ƙungiya ita ta aka samu tun kafin in kawo ta naka tara mutane sama da mutum 1000 a yi masu sutura, ɗinki, ma'ana ɗinkin sallah. Ko bara ina sa ran mun ba mutane sama da 18,000 kaya. Kuma ko bana insha Allahu ranar 14 ga watan azumi za mu ba da kati kamar yadda muka bada na shaida. Duk inda kuturu yake, ko gurmu ko kurma ko makaho, muna gayyata shi a faɗin jihar Kebbi. Kai ba jihar Kebbi ba, har da makwautan mu Sokoto, da wanda ya fito daga wani wuri.
Wanda bai ɗinkin sallah ya to ni wuri na wurin Allah ta wasu su fadan shi Jega Ruwan Kanwa, za a bashi katin shaida. Ranar 15 ga wata za mu raba kaya. Idan mace ta, za mu bata atamfa, idan namiji ne za a bashi yadi ko shadda. Kuma insha Allah ina mai tabbatar muku, wanda ya ji murya ta wannan magana da aka faɗi, ranar 15 ga watan azumi mutum ya zo a na Ruwan Kanwa inda muka yi, dan Allah ci gaba da kidayawa ya ga mutum dubu nawa za a ba kaya. In Allah da za mu ba sama da mutum 15,000 masakai da masu buƙata ta musamman kaya a wannan wurin. Sannan za mu koma makauta da ɗan uwa da abokan sana'a kamar yadda muka saba, duk inda suke insha Allah za mu taimu bisa gidajensu mu ba su kamar yadda muka yi bara. Duk wani mai kaki Jega, in ne wata masu kaki ƙarya ana kawo wani ko duk ɗan sanda da ajiye ga na bashi ne mai ɗinkin sallah. Duk ruwan santa ɗin da ajiye ga na bashi ne mai ɗinkin sallah. Duk sun fi dife ɗin da ajiye ga ne mai ɗinkin sallah. Gidan mahaukata wanda akwai Jega, ba mahaukacin da ba mu kai ma ɗinkin sallah ba. A baka kaya, a baka kuɗin ɗinki. Duk mai mahaukaci ƙauyen Jega da birni da cin gari, babu mutum guda wanda ya zo wanda wallahi ba bashi ɗinkin sa, wanda zai ce gani da mahaukaci gida na ba bashi ba. Idan na zo na ce wannan ƙungiyar babu irin ta a faɗin jihar Kebbi, na yi ƙarya? Da haka da Allah, duk abin da muka faɗi wanda aka ji ƙarya na ko abin bai yiwuwa, a yi challenge ɗinmu domin a tabbatar da gaskiya abu. Sannan wallahi duk wanda muka ba katin shaida a ranar 14 ga watan azumi, ko mutum dubu na gani, ina so 'yan jarida da CID su zo su lallaɓe. Idan mutum guda ya da kati ya ce gashi an bashi kati bai samu ba, ina son dan Allah ma'aikata su challenge mu, su kama mu akan mu yana yaudarar mu al'umma. Wallahi in mutum dubu nawa ga sun zo wurin mu, ko mutum guda bai daga ya samu. Bayan wata guda da suka wuce, a ƙarƙashin wannan ƙungiyar ta Alatu Wasu su Foundation Jega, akwai wasu 'yan media mu masu yada manufofi wannan ƙungiyar, mun kai wasu umara. In gaskiya ne, in ƙarya ne, an gani. Akwai wasu 'yan uwa, duk mace 'yan uwata ta jini, mace 'yan uwata ta jini mai aure, babu wadda ban ba ₦500,000 ba. Duk mace wadda 'yan uwata ta jini na. Sannan muka dawo muka tara dukkan mutanen da muke tasu matasa. In aka duba an gani ga social media, ƙarancin ba da kuɗin mu, babu wanda ba ma 200,000 ba, wasu an ba su 500,000. Domin me aka ba su haka? Dan su kama su su a ƙara a jari. Bugu da ƙari, a nan cin garin Jega na ɗauki maraye guda 50. Aleru muka ɗau maraye guda 50. Muka buɗe wani wuri wanda aka suna Mai Nasara Foundation Jega, Nasara Foundation da sunan ƙungiyar matar gwamna kenan. Muka nemi wuri, muka zuba musu kayan aiki, muka nemo malamai. Dukkan wanda a ci wannan wurin sun koyi aikin nan. Kuma wallahi dukkan wanda ta iya tela, a yanzu haka mutane telolin da za mu ba su, duk wanda ta iya tela za mu ba ta tela. Wadda ta iya takalmi, mun so in ji muka takalmi, za mu ba ta na gashi da na guga. Wadda ta iya kwamfuta, za mu ba ta kwamfuta da firinta. Wurin yana na Aleru. In na ce babu wata ƙungiya irin wannan ƙungiyar a faɗin jihar Kebbi, insha Allah mutane za su mana adalci. Duk abubuwan da muka yi, babu abubuwan da muka yi wanda na ɓoye. A cikin garin Jega, ni Alhaji Tukur Wasoso na yi kwalbati har kwara biyu. Ni ba kansila ba, ni ba ciyaman ba, ni ba dan majalisa ba, ni ba SA ba, domin taimaka ma al'umma. Mun zuba ƙasa tifa daban-daban, saboda tifa 200 da wani abu, inda wuri ya rarake, inda motoci ka laƙewa a cikin garin Jega, kuma a ƙarƙashin wannan ƙungiyar tawa.
Alhaji Tukur Wasoso, a taƙaice gaskiya na ji daɗin wannan bayanin naka. Ganin irin hidimar da kake ma al'umma na yankin ka da kuma sauran wurare daban-daban. Ƙoƙarin da kake yi ƙoƙari ne wanda ya kamata a ce ɗimbin al'umma sun shawartu, ko in ce ya zama to a wa'azi gare su. To yaya alaƙa ka take da gwamnatin jihar Kebbi, ko in ce da gwamnatoci, ko in ce da gwamnati, musamman ga irin ƙoƙarin da kake yi?
Alhamdulillah, wannan gwamnati da ka gani, gwamnati mu muka kafa ta. A duk faɗin jihar Kebbi, idan wani ya ɗaga hannu ya ce su suka kawo gwamnati, wallahi yana ɗaga yatsa in ce wallahi mu muka kawo gwamnati. Babu, ba waje gaba, a duk faɗin jihar Kebbi wallahi ban da mutum guda wanda ka gudu in yi kaure da shi akan gudunmuwar da na ba da, wanda zan ce wai wanda ya ba da ya ta tawa. In dai ban yi mutum, wallahi ba a yi na. Mu abin da aka yi mu, mu abin da aka fi mu masu banga.
A ta wurin gwamnati a yi banga, mu aka za, mu aka za, amma aiki a gane shi ƙasa a zube, wallahi babu irin mu. Kuma wallahi babu wani ɗan halitta mutum ƙwara guda a duk faɗin jihar Kebbi wanda muka cewa Magudu wanda zan cewa ya hini jama'a. Dan yau in zan ce zan yi kira zuwa gobe, za ka sha mamaki. To wannan gwamnati, kamar da faɗa maka, mu kamata. Kuma in ba dan Ƙaura shine gwamna ba, wallahi da bani siyasa. In ba dan Ƙaura shine gwamna ba, da na bar siyasa. Abin da sa na ce maka haka, lamarin siyasa na tsaya na kalle shi da kyau. Babu abin da a cikin siyasa in ba wahala ba. Amma abin da sa muka tsaya muka liƙe mu yi wagga siyasa, saboda ka san mutum mutumin kirki ne, ka kasa tawa ka kama mashi, Allah zai tambaye ka. Ka san mutum azalimi ne, kasa faɗin azalimi na, kana damar faɗi azalimi ne, to shi ma Allah zai kama ka da laifin zalunci. Wallahi mu muna biyar Ƙaura saboda tun bai taho takarar gwamna ba mun samu labarin irin ayyukan da yake na alkhairi, kuma a yanzu da irin abubuwan da muka ga na alkhairi. To shine kaɗai ka sa muna biyar gwamnati. Amma har yanzu ina ba da shawara ga Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, abubuwa sun mashi yawa, bai iya ɗaukar dukkan wasu abubuwa yayi. Ina son a cikin cabinet ɗin shi ya ƙara ja wasu mutanen kirki, ya sa kwamiti a ta a zaluko mutanen da suka yi gwamnatin ga hidima. Mu 'yan kasuwa ne, ba a ganin mu gidan gwamnati, wallahi sai an baɗe mu. To bai yiwuwa a ce ire-iren mu da muka zo muka ba gwamnati gudunmuwa, kuma muna gwamnati alkhairi, muna kama mata a wurin kamfe da wurin neman jama'a. Na ce maka na kwalbata ko akwai inda muka te wannan wuri, suka ce ba abin da suka so in bace a masu kwalbati su tsallaka su te ƙauyen su. A ta abinci na kwalbata ko wani kwalbatin ba, ko ciyaman na local government, ko dan majalisa, ko sanata, ko duk wani mai kuɗi, ko wani, ba wanda ya bani gudunmuwar ₦10 wallahi. Asibitin gargajiya na ce na gina, muna ba da magani kyauta. Wallahi babu wani ɗan siyasa ko talaka ko mai kuɗi da ka ba mu gudunmuwar ₦10, ko tar masu ba ni taɓa kawowa. Wallahi har likitoci ni ka biyan su cikin kuɗi na. Ya kamata a ce ko gwamnati ta kula mana, ta ce likitocin nan a ɗauke su aiki. To ni ka sayan mai, ni adda motoci na, ni ake kina fin ɗina, ni ka ba da magani. Wanga abubuwa da kaji muna cewa na gudunmuwa na kayan da kaji muna ba da duk shekara, wallahi in na ba da ba na shekara 21 kenan, tun ina yaro ƙanƙani na karɓan kayan ga. Tsakani na ga Allah, babu wani taɓa ni gudunmuwar ₦10 in baccin Hajiya Zainab Nasare. A waccan shekarar ta bani gudunmuwa ta naira miliyan 5. Wagga shekarar ma ta wuce ta ina zaune aka aiko mu za ta wuce Umar ce Allah ta ga naira miliyan 5 aka kawo ma a ƙara a taimaka ma al'umma. To kaga shekara 2 tana ba da gudunmuwa ta naira miliyan 5 kenan. In bayan ita, wala duk duniya ban da ban taɓa bani gudunmuwa ko da ruwan sha. To mun buɗe wannan ƙungiyar a ƙarƙashin ƙungiya ce ta al'umma domin a zo a taimaki al'umma, amma mutane sun ƙi shigowa a taru a taimaka ma al'umma. To har yanzu kina kira ga Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wannan gwamnatin ta gwamnati ta talakawa, gwamnati ta malamai, gwamnati ta masu kuɗi. Muna kira a gare ka, ka shigo maganganun ga in sun zo gare ka, a binciko, a zo a duba abin da muka faɗi gaskiya na ko ƙarya na. Idan gaskiya ne, a zo a tallafa ma al'umma. In har gaskiya ne ta sun tabbata gaskiya, to muna so da Allah ka shigo a taimaka ma al'umma. Wallahi duk faɗin Jega, kowa ban ebe ba, babu wani mai taimaka ma al'umma da talakawan shi wallahi kwatan kwacin irin abin da muka yi. Yau yan haɗari aka samu na mota, a cikin Road Center tambayi su suka kira. Da an samu haɗari na mota aka samu bako alatta ko wasu za a kira mu ka zuwa mu kawo agaji na gaggawa, a kawo zare da bandeji, a kula da wannan, a ci gaba da kula da shi har kayan a gane dan uwa ne. To muna kira ga Nasir Idris Kauran Gwandu, ni ba bani kujera ko ceri ba, ni ba ciyaman ne ba ko kansila ko wani dan majalisa. Mu muna yi wannan abu ne saboda Allah. To ya kamata cewa wannan gwamnati ta shigo ta kama a yi da ita. Kuma kamar yadda na faɗi a magana ta baya, wallahi ba da Nasir Idris Kauran Gwandu ne a gwamnati, wallahi ba mu wannan siyasa. Babu wani ɗan siyasa da ya isa ya zo a wannan wurin, wallahi ya zo ya samu mu ƙara zaɓi wani ɗan siyasa. Ko magana ta ƙarshe, abin da zan faɗa mu da Nasir Idris Kauran Gwandu, ka te ka zauna ka ƙara tunani a cikin magana zan faɗa maka. Yaron wani bai zama yaron ka. Yaran da ka zo ka kama wanda ko tafiya siyasa da su, akwai yaran Sanata Atiku Bagudu, akwai yaran Sanata Adamu Aliero, akwai yaran tsohon gwamna Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari.
Wanda har ko yaushe wasu abubuwa na iya biyowa. Abin da zan baka wannan shawarar, ita dai zaɓe na 2007 kamar an shi an ƙare. Tsakanina da Allah da halicce ni, ni na tabbatar idan da zaka ce sai mutum 15 ya zaɓe ka, idan mutum guda ya zaɓe su, sai mutum 150 ya zaɓe ka, sannan mutum 10 nasu azamin 110, ana sai ka linka su 15 a ƙuri'a, wallahi sai an linka su, ba su iya cin zaɓe ba. To amma gaba muka duban maka, idan ka aje wannan kujerar, muna fata za ka wuce sanata. To wani yara gare ka wanda ka dasa? Ka yi tunani a Jega, yaran da ka hudda da su yaran ka ne ko yaran Sanata Adamu Aliero ko na Atiku Bagudu ko na Ɗakin Gari? Na Aleru naka na nan Birnin Kebbi naka na Ɗakin Gari naka na Suru naka na Bunza naka na Kamba naka na, ko yaran wasu naka amfani da su? To ka ka gina naka. Wallahi kafa wani ba ta yi wani tafiya. Wannan shine a shawara da muka baka. Mu muna son ka tsakaninmu da Allah. Ko magana ta ƙarshe, in ba kai ne a gona ba, wallahi da yanzu mun ba wannan tafiya. Ko muna so a magana ta ƙarshe, idan Allah ya gwada mana zaɓe na 2007, Allah ya gwada mana kawo, tun daga wannan lokacin ka fara tunani ka ga wane ne za ka kawo mana wanda zai gade ka a wannan kujerar, ka zaluko mana. Kuma Allah ya taya kai shiga cikin lamarin nan, Allah ya kawo mana mutumin kirki irin ka wanda ma ya fi ka alkhairi a wannan jihar, saboda aikin da ka yi na shekara 3 ko shekara 2 da watanni ya nuna za ka iya tafiyar da mulki. Aikin ka na shekara 2 da watanni ya yi gwamnan, ya yi aikin wannan shekara 8. An yi gwamnoni guda uku kafin kai na farar hula: Ɗakin Gari, Adamu Aliero, Atiku. Akwai gwamnati da kuɗi ta ba da bata yi aiki ba. Akwai gwamnati da ta zo ta yi aiki bata ba da kuɗi ba. Akwai gwamnati da ta saki albashi amma bata yi aiki ba. To wannan gwamnati ita ko gaba ɗaya ta yi aiki, ta ba da kuɗi, ta biya albashi, ta ƙara ma albashi. To babu abin da ba a zo aka yi ba. Assalamu alaikum, na gode ƙwarai da gaske. Ni ne Alhaji Tukur Wasu su mai lemu Jega.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.